أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyan mu, ya Ubangiji, duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wa'innan lambobi, ko a kira ko a yi magana ta WhatsApp, wato 080 38 95 74 88, 080 38 95 74 88, ko kuma 090 62 17 6153, 090 62 17 6153, ko kuma ku zo kai tsaye, muna Najeriya, Kano State, a kasuwar Tarauni, wato Tarauni Local Government. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za ku biyo, idan an miƙo titin straight, akwai wani gu da ake suya ana ce da shi Madalla Suya. Kusa da Madalla Suya akwai wani store ana ce da shi Laila Store. To kusa da Laila Store akwai wasu masu sayar doya dankali, muna nan dab da su. Ana kiran ɗaya daga cikin wannan lambobin, insha Allah za a fito a ƙarasa da ku. Idan kuma ta Maiduguri aka biyo, ana karyo kwanar wannan titin da ya shigo cikin kasuwar Tarauni, akwai wata ƙatuwar plaza ana ce ita Hamisu Abba Sumaila. Ana gota ta akwai wani Marsa Store, wani ƙaton store da ana ce da shi Marsa Store. To jikin Marsa Store a nan Tama Plaza take mai albarka, ana ce ta Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, wancan mako mun yi magana akan wasu abubuwa guda huɗu. Wato abu na farko akwai abin da ya shafi tatasabbabin nafsika bil aza, sai kuma tawajud mashakil fi amalik, sai indama tasbihu ajna al qadhaf, sai na hudun kasira ma tafakkir fil istimna. Wato mun yi fashin baki akan waɗannan matsaloli guda huɗu. Za mu tashi, za mu yi bayani matashiyar mu a yau, wato adrar al sirriya, wato cutukan dai da istimna'i yake haddasawa mutum namiji ko mace a jikinsa. A baya mun kawo matsaloli guda 130 da wani abu, kamar yadda muku bayani cewa istimna'i yana da illoli sama da 2000 gaskiya. Ni ma dai ina dai yin ƙoƙari in gani in ta bincike akan abin da ya shafi wato wannan matsala ta istimna'i, domin mu gudu tare mu tsira tare. Kamar kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ballighu anni walau bi aya. Yawwa, isarwa ce mun riga mun isar, mutum ya rage nasa ya daina, ya kuma roƙi Ubangiji Allah ya yafe masa, ya kuma nemi magani. Allah kuma subhanahu wata'ala ya ƙara kare mu, wayanda suka shiga cikin wannan matsala Allah ka fitar da su ya kuma ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, za mu ci gaba akan wato illolin da istimna yake haddasawa. Na'am. Wa min adrar adati sirriya, wato yana daga matsalolin istimna'i, wato masturbation. Na ɗaya, za mu ci gaba akan inda muka tsaya insha Allah, 130 da wani abu muka yi zuwa da biyar muka yi, ko in ce ma dai ya haura, amma insha Allah za mu ci gaba. Na farko, na ɗaya, wato akwai kaddimat, akwai wata matsala da take faruwa ga duk mutumin da yake aikata istimna'i, shine ai ihtibasu dami asfal jildi, shine jini wato ya tsare ko kuma jini ya ƙi gudana a ƙasan wato fatar mutum, wal juruhu a a'dha'i tanasiliya, da kuma wasu raunuka a gaɓoɓin mutum. Wato wannan istimna yana haddasa wannan sosai da sosai. Sai na biyu, al'adha li a'dha'i tanasiliya, wato wata cuta a gaban wato mutum, wata sassaba fi halatar ta'aruf bi kasr al, wato yin aikata yawan aikata wannan istimna'in, idan wannan cuta ta riga ta faru a jikin mutum, wato azzakarinsa ana waye gari azzakarin nasa ma ƙasar qatib, wato azzakarin ya karye. Istimna'i yana karya azzakari, kamar yadda wannan birin za a ɓalla shi, to shi ma azzakari yana karyewa.
Da haka 'yan uwa su kiyaye. Sai kuma na uku, tahijul jildi, wato jafaful jildi, wato fata tana yankunewa, tana bushewa. Sai na huɗu, khajal ai alhaya. Duk mai aikata istimna za a ga kamar mara gaskiya, za a gan shi baya son haɗa ido da mutane, baya son shiga cikin mutane da sauransu. Sai na biyar, kasratul bawl aw man'ahu. Mutum za ga yana ta yawan fitsari, ko kuma fitsarin yake zuwa, fitsarin ya tsaya baya fita, ko kuma mutum ya yi fitsari da ya miƙe ji wani ya zubo, da ya tsaya ya yi haka dai, mutum ya ɗauka kamar ciwon siga ne, a ta gwaje-gwaje asibiti baya da shi, a ta shaye-shaye maganin sanyi, kaga mutum da ya ƙi samun lafiya. To wannan istimna'i duk yana haddasa wannan. Sai na shida, ba'ad marasa ta'arta sirriya, bayan mutum ya gama wato masturbation, istimna'i, tu'addi ila alamin fi sadr, wato istimna'in da yayi yana bayu zuwa mai ciwon ƙirji, kaga ƙirjin mutum yana ciwo. Sai na bakwai, wato dayyiqu fi tanaffus, ga lumfashin mutum baya iya fita yadda ya kamata. Sai na takwas, ƙasar ta'arata sirriya, yawan yin masturbation tu'addi ila taqlil adadil haywanatil manawiyya, wato yawan yin istimna yana karanta wato ƙwayoyin halittar ɗan adam. Wa adami harkata hazil haywanatil manawiyya, wato kuma rashin motsawar waɗannan ƙwayoyin halittar, mimma yuqallil, yana daga abin da yake karanta min fursu hudusul hamli, wato farar da ɗaukar ciki. Wato duk namijin da yake wannan yawan istimna'in har mani nasa ya tsinke, to yana kuma sannan kuma ƙwayoyin halitta, domin duk maniyin da ka fitar wajen ƙwayoyin wajen miliyan dubu nawa aka san ana fitarwa, na manta ƙiyasin duk maniyin da ka bari ya fita, ko da a ce da mafarki ne ya fita, shi ma kansa wannan kaga wani abu ne wanda Allah Subhanahu Ta'ala riga ya kaddata wa kowane ɗan adam. Yana wannan shine ma lafiyar mutum. Haka ne, kaga ba wai ta son ranka ma ya fita ba, to ballantana kuma abin da da kanka yana zaman zamansa ka fitar da shi. To ko magidanci da yake da aure, in dai har ya zamanto cewa baya cin abu mai gina jiki, to za a ga kuma yana yawan jima'i, za a ga maniyyin za a ga yana ɗan ramewa da sauransu. Saboda abu ne wanda in ka fitar da shi, abubuwan da za ka ci wannan maniyyin da gaskiya abubuwan ba ƙananan abubuwa ba ne zai wannan. Ba wai iya tuwo ko shinkafa da a'a, akwai abubuwa na gina jiki wanda su ne za su iya wannan tara maka wannan maniyyin gwargwado. Wata halitta dai ce wacce Allah Subhanahu Ta'ala ya riga ya yi, wacce ni'ima ce daga ni'imar bayan da Allah Subhanahu Ta'ala yake wa bayansa. Da haka gaskiya dole sai mun yi ƙoƙari mun kiyaye. Sai na tara, kasratun marasatul adatu sirriya, wato yawan yin istimna'i shi kuma qabla zawaji, kafin mutum ya riga ya aure ya saba yana istimna'i, ya da'aful qudratul jinsiyya, wato yana raunana wato ƙarfin mazansa. Wala shakka, ba kwanto a wannan. Likitocin duniya sun tabbatar da wannan. Duk mutumin da ya zamanto cewa yana ta yawan istimna'i, ya zo kuma ya yi aure, in ma ya daina, in ma ya ci gaba da yi, yana raunana masa wato mazakuta wanda ba abin da zai iya yi. Ko da a ce maganin bature ya amfani da shi na lokaci ne, zai dawo gidan jiya, kuma in ya saba da maganin ba da za a iya taɓa komai a iyalinsa, dole sai ya yi amfani da wannan magani. Sai na 10, wa min adrar adati sirriya sahiba hadil adati, wato daga cutukan wato wannan masturbation, wato ma'abucin aikata wannan adati sirriya, la yanzil mani kasira, wato za a ga maniyinsa baya sauka da yawa. Wa fi ba'd al-ahyan, wani lokacin yanzu bi shakalin basit, zai zuba ne kaɗan. Wa alayka bi taqliliha, lalle ina horonka, ina gargaɗinka da karanta yin istimna, kuma ka daina, ka haƙura ga baki ɗaya saboda illarsa, aw tawaqqafaha nihaiyan, kuma kwata-kwata ka daina. Yan uwa masu albarka, istimna'i yana da illoli, illoli da yawa, wanda a iya binciken da ni, wallahi abubuwan suna da yawa, amma abun wanda wani baya iya jure kallo, shi yasa muke ɗan takaitawa. Yanzu haka mun tsaya dai guda 10, in mun haɗa kun ga mun kawo illoli wato 100 da kusan 40 da wani abu, banda kuma waɗanda muka yi bayani akan su a dunƙule, muka zo muka yi fashin baƙi a kansu a satin da ya gabata. Da haka za mu dakata a wannan wato illoli guda 10, in an haɗa wajen 40 da wani abu, 140 da wani abu kenan. Da haka 'yan uwa masu albarka, idan an samu gaskiya kar a yi ƙwauro, a yi ƙoƙari a yi a wazza'a shi, bi ma'ana a yi sharing ɗinsa.
Sauran 'yan uwa, saboda akwai wanda suna ba san illarsa ba, akwai wanda kuma sun san illar ko kuma suna jin wasu abubuwa amma ba san wannan alamomi yana daga illar wannan istimna'in ba. Nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i mai albarka. 'Yan uwa, kafin mu fito da ko mu ƙara yin bayani ko mu ƙara yin talla akan abin da ya shafi wato maganinmu na ƙarfin maza mai takinka matanka nawa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wannan mashahurin magani namu mai albarka mai suna wato mai take matanka nawa. An gan shi, ga yadda yake, guda takwas ne a kowane kwali. An gan shi. Wannan magani yana da matuƙar tasiri sosai akan abin da ya shafi wato ƙarfin maza. Magani ne sadidan wanda babu wani sinadarin bature, babu komai, magani ne ingantacce. Mun haɗa shi a ingantattun abubuwa wanda mun yi tsaya mun yi dogon tunani, mun yi dogon bincike akan abin da ya shafi wato matsalar ƙarfin maza, kamar abin da ya shafi rashin saurin inzali, rashin ƙarfi, ƙanƙancewar gaba, rashin wadataccen maniyyi, fitar da maniyyi, lalataccen maniyyi da dai sauran duk wata matsala da azzakari yake tsintar kansa. Kuma iya maza za su iya amfani da shi, kuma iya mazan ma masu aure. Da haka kar mutum ya ɗauka ya sha. Yauwa, masu istimna'i, bayan mun baka maganin istimna'i, to muna haɗa mutum, in mun tambayi mutum yana da aure kuma a nan da sati 2 ko wata 1 zai aure, mukan haɗa masa da wannan magani, ba zai fara amfani da shi ba har sai an yi aure. Ina fata an gane. Da kar ya zamanto cewa mai marar aure ya yi amfani da shi, kar kuma ka je ka faɗa wata halakar. Yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Da haka wannan maganin matuƙar tasiri sosai akan abin da ya shafi wannan matsala, wato matsaloli na azzakari. Kuma 'yan uwa masu albarka, ko da mutum bai taɓa tsintar kansa yana aikata istimna'i ba, gaskiya na matuƙar amfani ya neme shi, saboda yana har maganin sanyi yana yi. Kun ga yadda yake, da dai wasu sun gani, amma dai a ƙara nunawa. Kun ga yadda yake, za a samu kofi, ɗan ƙaramin kofi wanda bai kai wannan ƴar robar ba, sai na shayi ba madara ko ruwan zafi ma duk za ka iya amfani da shi. Sai a ɗebi wannan garin maganin cikin wannan cokalin, sai a zuba, sai a garwaya, a bar shi ɗan samu sakan 2 zuwa 3, sai ana kurɓarsa kamar shayi da daddare, kullum sau ɗaya har tsawon sati ɗaya. Ina fata an gane. Wannan shine dai abin da muke son mu tallata, 'yan uwa masu albarka. Sannan kuma ga abin da ya shafi wannan magani, muna ce da shi almujarrab. Da yawa mukan ba da shi abin da ya shafi sanyi. Shi kuma wannan sanyi ne, kowane irin sanyi, kowane irin kalar sanyi da mutum yake da shi a jikinsa. In dai sanyi ne wanda za a ɗauka a jikin mace, ko kuma sanyi ne wanda za a ɗauka a banɗaki, ko kuma sanyi na jiki, ko wanda yake harkar su, ko wanda yake harkar ruwa, harkar wanki da guga, sanyi dai wanda dai ya kama ɗan adam, in Allah da in dai ka yi amfani da wannan, don yana sa fitsari sosai. In dai mutum ya yi amfani da wannan, namiji ko mace, bi'iznillahi ta'ala zai ba da labari kuma zai yi addu'a. Wannan shine dai a taƙaice. Akwai abubuwa da yawa, lokaci ne babu. Insha Allah duk lokacin za mu yi program, za mu riƙa nuna muku sauran kayayyakinmu domin mu tallata muku, kuma za mu ba da iya sari a cikin farashi mai sauƙi, kuma duk inda kake za a iya tura maka da saƙonka. Kowane irin abu kake buƙata, in wannan maganin, in wannan, in ma na basir gashi shi ma wannan na basir ne, shi ma za mu iya baka shi akan sari, za mu iya tura maka duk inda kake ko duk inda yake insha Allah. In mota ne, in jirgi ne, amma da sharaɗi ku za ku biya kuɗin jirgi ko kuɗin mota. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, kar a manta dai ga waɗanda suke sababbin shigowa wannan shafi namu mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam, kar su manta su yi subscribing, su yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, wannan ina ƙara da tunasarwa, lalle lalle a yi ƙoƙari a nemi wannan wato magani mai suna wato take, mai take wato matan kanawa. Wannan yana da matuƙar tasiri sosai. Kar ka ce lafiyarka ƙalau, saboda gu ne wanda yake buƙatar kula ta musamman. Duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya halicce shi a matsayinsa ɗa namiji, to.
Ana son duk kwana 40 ya zamanto cewa yana sabis ɗin kansa da sauransu, saboda gu ne wanda yake da buƙata ta musamman. Kamar yadda ba za ka iya tafiya da hankalinka ka iya tafiya babu kaya ba, to babu riga a jikinka, to haka shi ma wannan gu yana buƙatar kulawa ta musamman a tattare da rayuwarka. Saboda wannan rashin wannan lafiyar wannan gun ba ƙaramin barazana ba ce ga duk wani ɗa namiji. Ina fata an gane. Da haka su ma mata ba a bar su a baya ba, su ma akwai irin kayayyakin da muke haɗawa abin da ya shafi wannan. Sannan kuma akwai turare da kuma na shafawa, shi ma wannan nasu ne, shi ma yana da matuƙar tasiri, bi ma'ana abin da ya shafi jan hankalin saurayi ko budurwa haka, saurayin ya zo ko in an zo an fara magana sai ya ga maganar ta kau. Ko da yake dai bari in nuna muku kalar turaren yadda yake don ku gani. Insha Allah in dai aka yi amfani da shi za a samu biyan buƙata kamar yadda ake buƙata da izinin Allah. Kar dai a manta, 'yan uwa masu albarka, a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine turaren. Idan za ki fita, za ki ɗan tsakuri wannan kaɗan, ki turara shi kamar yadda dai ake turare, ki turara jikinki gabaki ɗaya, ki ɗan zuba wannan a hannunki, ki mulki wato jikinki da kuma sassan jikinki da kuma wato goshinki. In Allah ya yarda za ki yi mana addu'a, kuma za mu iya ba ku da sari. Kuma masu 'yan kasuwa wanda suke buƙatar su tara jama'a, wannan turare insha Allah yana taimakawa wajen harkar kasuwa da sauran duk dai abubuwa na albarka. Babu wata matsala a tattare da shi. Abubuwa ne wanda aka yi wanda mun same su ne a littafai na likitocin addinin Musulunci. Babu wani abu na surkulle ko kuma wani abu, a'a, abubuwa ne wato Islamically aka haɗa wannan abu domin a taimaka 'yan uwa, especially wato mata, har mazan ma. In Allah ya yarda aka yi amfani da wannan za a samu biyan buƙata. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya datar da mu, Allah ya sa muna wannan abu domin ka ne, domin mu taimaka al'ummarmu da suke cikin wani yanayi. Allah kuma ya datar da mu, Allah ya albarkaci ƙasarmu, ya yi wa shugabanninmu ya riƙo da hannayensu, mu kuma Allah ya mana adalci, su kuma, mu kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya ba mu ikon yi masu biyayya. Wannan shine a taƙaice nasihar da zan yi da kuma kiran da zan yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.